Wato bayanai da suke fitowa daga Amurka sun tabbatar da cewa a watan da ta gabata an yi zaman NATO da shugaban ƙasa Trump, NATO summit da aka yi a Turkiya. So akwai wani jirgi da Qatar suka taɓa bashi, na Qatar Airline 1 ne in ban manta ba. Ya, suka ba mu shugaba Donald Trump kyauta. So da wannan jirgin ya amfani ya tafi summit ɗin. So da bayan an gama summit zai koma Amurka, sai aka bashi bayanan sirri akan cewa akwai shiri da Iran ta yi gangariya domin kawar da shi, maybe through saka masa abun fashewa a wannan jirgin ya fashe da shi da wasu abubuwa. So abin da zai ba mutane mamaki shi ne shugaba Donald Trump sai aka fasa tafiya a wannan jirgin. So jirgin da duk duniya har da Amurkawa suka yi amfani ya koma, ashe ba a cikin ta ya koma ba. Akwai wani amfani, akwai wani catering box koya ne zan ce, wanda ake amfani da shi a airport na saka ma ma'aikata abinci da kuma mutanen jirgi, da gan shi ana tura shi a ciki da ɗan girma. A ciki aka saka shugaba Donald Trump, aka tura shi zuwa wani wuri, aka saka shi a ƙaramin jirgi kafin ya yi flying ya koma UK. So abin da ya ba mutane mamaki abu biyu ne, scenario guda biyu ne. Wasu suna zargin cewa tabbas akwai shiri na Amurka tana so ta kawar da shi, ka gani? Wasu kuma suna ganin a'a, ba shiri bane, propaganda ne Amurka ta shirya domin ta convince mutanen ƙasar ta cewa mutanen Iran suna da niyyar kawar musu da shugaban ƙasa. So a tunanin su, yanda suka kawar da Ayatollah Khamenei ya haɗa kan Amurkawa. So idan aka fito da wani propaganda da nuna cewa ana so a kashe shugaban ƙasa Trump, za a samu goyon bayan al'umma cikin gida, wato Amurkawa. Hakan zai ba su dama su yi abin da suke so a wannan yaƙi. So kasancewa haka, so amma both ways ka ɗauka wannan shiri da suka yi na propaganda misali da aka tafi da shi shine sun shirya propaganda domin bakanta Iran a fuskan duniya, amma kuma hakan sai ya kare wurin cima Amurka mutunci, wurin nuna gazawan Amurka wurin tsare shugaban ƙasarsu, wanda a duniya muna ana magana akan cewa Amurka ita ne da ɗaya a ƙarfi, ita ne na kaza. Ya aka yi ƙasa irin Iran ta yi wa shugaban ƙasan ku barazana kuma kuka tsorata haka har aka kasa tafiya da shi a jirgin da ake tunanin za a yi? Ina jami'an tsaron suke? Ina wannan tsaron da kuke da shi? So idan ma propaganda ne, ya kunyatar da su a idon duniya domin nuna gazawan Amurka a idon duniya. Idan kuma da gaske ne, Iraniyawan da gaske sun making attempt ne, haka yana nufin cewa Iran abin tsoro ne ta fiskan kar ka taɓa musu yanci, kada ka taɓa wani abu da idan har shugaban ƙasan Amurka Iran za ta yi barazana kuma ya tsorata, jami'an tsaron su tsorata wurin tura shi a cikin abun abinci, to kai kuma waye kai da zaka zo ka musu barazana? Both ways in ka duba, like ɗaukaka ne mai Iran. Shi yasa one thing da ni na fahimta a rayuwa, ka gane, duk lokacin da Allah ya ce za ka yi nasara, duk abin da za ka yi, ka yi shi kawai don Allah. Idan Allah ya ce za ka yi nasara, ko za a shirya maka sharri, za a shirya maka wani munafurci da niyya a kawar da kai, wallahi a ƙarshe sai ta favoring ɗinka, ta baka ɗaukaka ya da lissafin. So irin it's very crazy yanda abin ya faru da kuma yanda Amurka ita ne a yau kuma take tsoron irin wani abu makamanta haka. But ways Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To wannan bidiyon da kuke gani shine halin da 'yan siyasa Amurka suke ciki tsakaninsu da sojoji ma na Yahudawa. Wannan da kuke gani wani rikakken sojan IDF ne. Ya je can Los Angeles ake hira da shi da wani tsakaninsu ɗan takarar ɗan majalisa na Congress na ƙasar Amurka. Suke tattauna game da batutuwa. Shi gayan an gayyace shi ne don su yi debate akan support da ake yi tsakanin akan support ɗin da Amurka take ba ƙasar Yahudawa. Shi kuma da yake ɗan Republican ne, to dama dai kun san dai ɗan Republican da su da Yahudawa duk tafiyar su ɗaya. To amma akwai inda su ma suna tsatsauran aƙida, to ba sa tafiyar Yahudawa kwata-kwata. To shi an ci sa'a wannan bawan Allah baya ra'ayinsu kwata-kwata. Shine suka fara rigima. Rigimar ta faru ne bacin shi da wannan sojan ya fara yaba irin yana nuna kamar wani bajinta ne, abin jin daɗi ne, wai da kanshi yake admitting da kan cewa ya ba da umarnin cewa an dasa bamamai a asibitin yara a cikin Gaza, ya sa an dasa bam a cikin makarantu, ya sa an dasa bam inda yara suke. Majority ma maganganun da yake shi yana ganin kamar burgewa ne, yaran da ya kashe, adadin yaran da ya kashe, yana ganin jin daɗi ne. Kuma yana magana kai tsaye akan cewa dole America, 'yan ƙasar America su yarda da su kuma su ci gaba da ba su support. Mu dan abin haushi da yake faɗa wa'annan maganganun, da rigima ta tashi sai mutumin yake riƙe masa hannu ya tsaya ya shiru, ya shiru, ya shiru, saboda ya ga kamar mahaukaci ne. Ya ga kurin yana ta magana akan kashe yara yana jin daɗi, wane ne sai dakata su yi shine ransu ya ɓaci, suke ƙoƙarin za su yi kokawa. To amma kasancewarsa sojan IDF ne, ya zo da security, za ga yadda aka ringa bashi tsaro duk a yunƙurin da shi wancan ƙaton, shi ƙaton da kuke gani mai girman jiki ko in ce dogon ciki, shine ɗan Republican da suke ƙoƙarin.
Kokawa da shi da wannan ɗan guntun sojan nan. To yayin da suke yunƙuri, saboda yana da bodyguard, za ku ga shine ke ɗan jijji da kansa kamar wani shege. Bidiyon kuna so kalli bidiyon mara sauti, dan bidiyon ya kai minti 2 full ɗin shi, ku shiga story na ku kalla. Za ku ga full bidiyon da sauti da murya, za ku je ku kalla, ko kuma ku shiga Telegram channel ɗina already in kuna cikin Telegram channel ɗina, ku searching Habibu Hussein. Wannan shine halin da Amurka suke ciki, saboda an zuwa cikin gidansu an nuna musu an fi ƙarfinsu, kuma za a ci gaba da karɓar kuɗaɗensu, a ci gaba da yin abu. Har shi gayan abin da yake Boston ma yana faɗa na cewa ba yadda kuka iya da mu, sai mun ci kuɗin kuma sai kun bamu mun je mun ci gaba da yaƙin da muke. Haka ya dinga nuna musu. Wannan shine abin ciwo, wai mutum ya zo tun daga wata ƙololo duniya, baka da alaka da shi, ya zo ya dinga gaya ma maganganu har cikin gidanka inda kake. Wannan abun gaskiya gwamnatin Amurka ta duba lamarin nan wallahi, dan nan gaba civil war ne zai barkewa a cikin gwamnatin Amurka in dai har ba a gyara tafiyar irin support da ake ba wa Yahudawa ba. Saboda a yanzu su ma kansu Yahudawan da suka ba sa samun support, ai shine yanzu aka haɗe ga baki ɗaya military ɗin Amurka da na IDF. Yanzu kusan kuɗin da ake kashe Amurka take budget na tiriliyan 1 a duk shekara zai shafi na IDF, saboda suna ganin cewa yanzu tafi tafi za su daina samun goyon baya na Congress da na 'yan Senate, har ta kai ma ga shugaban ƙasa, tunda ba za a taɓa bari mutum ya zama shugaban ƙasa a Amurka ba tare da ya amince da ƙasar Yahuda ba, kuma bai tare da ya amince ba zai ci gaba da ci gaba mata ba. Last president ɗin da ya nuna cewa ba zai supporting ɗin ƙasar Yahuda ba shine wannan marigayi wannan John F. Kennedy, wanda da ƙarshe suka sheƙe shi da ya gano suna ƙirƙirar nukiliya, makamin nukiliya ba tare da saninsa ba, saboda a lokacin ya hana su mallakan makamin nukiliya. Sai shi ne ke nema a investigating ya hana su, saboda satar kayan suke da leƙen asirin su suka saci sirri da fasaha na haɗa makamin nukiliya. To shi kuma ya gano ke ƙoƙarin yadda su kulle gaba ki hana su mallaka. Daga ƙarshe sai sheƙe shi suka yi, mataimakinsa ya karɓa. To wannan shine halin da 'yan Amurka suke ciki. Wannan ana nuna musu ƙarfin ƙarfafa kenan, an gama da su, ba zai da fita daga hannun mulkin mallaka na ƙasar Britain ba. Shine lokacin da aka yi civil war na farko, sau kuma hannun Yahudawa. Wanda in ka duba za ka gani lokacin da Britain take mulki a Amurka, lokacin da su ma kusan dama da jinin dai British ne. To amma sun yi rigima tsakanin su 'yan Amurkan, saboda ba za a dinga yadda aka dinga caccakar ƙasar Birtaniya ba a wannan time ɗin a Amurka. To yanzu da suka rabu da Birtaniya, da yanzu Isra'il take mamaye su, to su ma haka in ka ce aka dinga caccakar ƙasar Isra'il a Amurka, to jikinka ne zai gaya ma.